Labaran yau dai za mu fara ne daga kan ƙungiyar Barcelona, sannan mu kare kan ƙungiyar Real Madrid. Halin da 'yan wasan ƙungiyar Real Madrid ke ciki gabanin fafatawar gobe da ƙungiyar Barcelona gasar Super Cup. 'Yan wasan da za su samu damar buga wasan da waɗanda ba za su samu damar buga wasan ba, kamar ɗan wasa Raul Asensio, ɗan wasa Rudiger, ɗan wasa Rodrigo, ɗan wasa Kylian Mbappe. Za mu duba waɗannan 'yan wasan wani hali suke ciki. Da farko dai game da ƙungiyar Barcelona, akwai rahoton da ke tabbatar da cewa ƙungiyar Barcelona ta faɗa wa wakilan ɗan wasa Marcus Rashford cewa tana son ci gaba da riƙe ɗan wasan bayan watan Yuni shekarar 2026 ɗin nan wadda muke ciki. Za a fara tattaunawa da ƙungiyar Manchester United nan ba da jimawa ba, tare da yarjejeniyar zaɓin sayan sa na kuɗi wanda ya kai kimanin a matsayin dindindin kenan, wanda ya kai kimanin euro miliyan 30, kamar yadda Fabrizio Romano ya tabbatar. Kamar yadda kowa ya sani, gasar AFCON da aka fafata jiya, ƙungiyar Morocco ta yi nasara kan ƙungiyar Cameroon da ci 2-0, haka zalika ƙungiyar Senegal ta yi nasara kan ƙungiyar Mali da ci 1-0. Dan wasan da nake son haka na nufin ƙungiyar Senegal da ƙungiyar Morocco sun samu kaiwa zagaye na gaba kenan. Dan wasan da nake son mu kula da ƙoƙari da yake yi da irin rawa da yake takawa wannan gasar shine dan wasa Brahim Diaz na ƙungiyar Real Madrid, dan asalin ƙasar Morocco. Idan ka duba mataki da ɗan wasan yake kai tunda aka fara wannan gasar, ina ji a dukkanin wasanni da ya fafata da ƙungiyar Morocco ta fafata, dan wasan ya zura ƙwallo, ya zura ƙwallo a wasan su da ƙungiyar Comoros, ya zura ƙwallo a wasan su da ƙungiyar Mali, ya zura ƙwallo a wasan su da ƙungiyar kasa ta Tanzania, ya zura ƙwallo a wasan su da ƙungiyar kasa ta Zambia, ya zura ƙwallo wasan jiya ɗin nan wasan su da ƙungiyar Morocco. Yanzu Morocco ita ma ta kai zagaye na gaba a wannan gasar. Ƙungiyar kasa ta Najeriya za su fafata da ƙasar Algeria yau ɗin nan da misalin ƙarfe 5 na dare idan Allah ya kai mu. Da kwai rahoton da ke cewa ƙungiyar Barcelona ta miƙa tayin ɗaukar ɗan wasa Marc Bernal a matsayin ɗan wasan aro har zuwa ƙarshen wannan kakar wasa. Wasu ƙungiyoyi, kamar yadda rahoton ya tabbatar, suka ce wasu ƙungiyoyin gasar Champions League suna son ɗan wasan, har da wata babbar ƙungiya da ke shirye ta biya kuɗin sayan sa. Amma ƙungiyar Barcelona ba ta son sayarwa domin tana masa tanadi na gaba. A halin yanzu dai, kamar yadda rahoton Sport kenan ta tabbatar, ƙungiyar Girona da ƙungiyar Barcelona na tattaunawa kan ɗan wasan Marc Bernal da ɗan wasan Marc Andre ter Stegen, kuma dukkaninsu a matsayin aro ake son suke son su ɗauki waɗannan 'yan wasa guda biyu, inda ake duba yiwuwar haɗa cinikin 'yan wasan guda biyu a lokaci guda. Kada ku mance, ɗan wasa Lamine Yamal ya lashe kyautar gwarzon watan Disamba na gasar La Liga. Daga ƙarshe kuma game da ƙungiyar Real Madrid, halin da 'yan wasan ƙungiyar Real Madrid ke ciki gabanin fafatawar gobe na gasar Super Cup wasan su da ƙungiyar Barcelona. Da farko game da ɗan wasa Rudiger, an tabbatar yana jin ciwo a gwiwar hagu, so akwai shakku ko zai buga wasan ko ba zai buga ba. Sannan game da ɗan wasan Rodrigo, shi ma akwai shakku a kansa saboda yana jin ciwo. In ba ku mance ba, bayan da aka tashi wannan wasan ya fita ne da bandage, an tashi ya bar wannan filin ne da bandage a kafan sa ta hagu. Sannan game da ɗan wasa Raul Asensio, akwai tabbaci cewa ɗan wasan babu abin da ya dame sa, babu abin da yake damun sa, kuma zai samu damar buga wannan wasan. Daga ƙarshe kuma game da ɗan wasa Kylian Mbappe, shi maganar Kylian Mbappe an tabbatar zai buga wasan. Abin da kawai ake da shakku a kai shine shin zai fara wasan ne ko dai zai shigo ne daga benci. Amma ga dukkanin alamu, kamar yadda wasu rahotanni suka tabbatar, akwai yiwuwar ɗan wasa Kylian Mbappe ya fara wannan wasan.